To, a sunana Mas'ud Umar MMCD, Assistant Director na wannan fim mai suna Gidan Hamza.
To, wane ne assistant director a fim ɗin Gidan Hamza, kuma wane aiki yake gudanarwa a shi wannan fagen ɗaukan fim ɗin?
Assistant Director shine mataimakin mai ainihin ba da umarni, ainihin kula da gudanar da abin da ya shafi ɗaukan fim ɗin. Shine abin da ake cewa mai da rubutu ya zama hoto mai motsi. So ina taimakawa wajen yadda za a ainihin gudanar da ɗaukan shi wannan fim ɗin, yadda zai zamana labarin ya tashi daga takarda ya koma hoto, yadda mai kallo zai kalla kuma ya gamsu da abin da ke cikin wannan fim ɗin.
Ya za ka kwatanta labarin wannan fim ɗin da sauran labarin fina-finai da ka ba da umarni ko kuma ka taimaka wajen ba da umarnin fina-finan?
To, gaskiya na yi ayyuka da yawa, amma shi wannan labari na Gidan Hamza labari ne da ya zo da salo wanda ya bambanta da labarai da yawa da na yi aiki da su gaskiya. Domin labari ne da yake da sarƙaƙiya, sannan akwai nishaɗi. Kai, duka wani abu da mai kallo yake son gani a fim, wannan fim ɗin an yi treatment ɗin labarin an samar masa. Akwai rikici, akwai hayaniya, akwai tashin hankali, akwai nishaɗi, akwai farin ciki. Kai, abin da sai wanda ya gani.
To, misali, kamar ya labarin fim ɗin yake wanda za ka kwatanta da masu kallon ku, musamman ma masu bibiyar irin fina-finan da kuke shiryawa?
To, ba zan buɗe labarin ba saboda sai mai kallo ya gani zai san me yake ciki, amma musamman ma'aurata da mata, na san mata suna da ciwo akan maza. To, a cikin fim ɗin nan za ku samu lago na maza, haka kuma mazan za ku samu lagon mata a cikin wannan fim ɗin. Amma dai ku tara sai kun gani za ku ban labari.